Idan ke mace ce, ki rubuta mana a comment section, a ina kika fara jin information ɗin cewa za ki yi al'ada a matsayinki na mace? Ko kuma kawai dai kin fara al'adan ne ba tare da sanin ma za ki yi al'adan ba, tare da sanin menene al'adan ba? Ki rubuta mana first experience ɗinki da al'ada a comment section. Ni dai a makaranta na fara ji. A al'adar mu ta Hausawa, iyaye mata suna jin nauyin yi ma yaransu magana kan abubuwan da suka shafi al'ada da kuma abubuwan da suka shafi yadda za su kula da jikinsu a matsayinsu na mata. Wannan jin kunyan da iyaye suke yi da kuma rashin yi ma yaransu magana su gaya musu abubuwan da ya dace yakan janyo yara su samu wrong information daga abokanansu ko kuma daga wasu hanyoyi waɗanda ba su dace ba. And waɗannan information ɗin da suka samu za su riƙe su a ƙwaƙwalensu su dinga yin waɗannan abubuwan, wanda hakan zai iya jaza musu matsala nan gaba.
Akwai yarinyar da ta ce tun tana ƙarama ƙawarta ta gaya mata ta dinga saka hannunta can cikin jikinta tana ciro dattin da yake ciki. And ta yi shekaru tana yin hakan kafin ta san cewa hakan ba abu ne mai kyau ba.
So a wannan bidiyon zan mana bayani dalla-dalla kan abubuwan da za ki dinga yi ma yarinyanki da kuma abubuwan da za ki koya ma yarinyanki tun tana ƙarama da za ta dinga yi domin kula da jikinta, tare da kuma abubuwan da za ki koya ma yarinyanki lokacin da ta kusa fara al'ada da kuma lokacin da ta fara al'ada domin tsare lafiyarta, domin kuma ba ta daman sanin abubuwan da ya kamata a ce ta sani waɗanda za ta yi amfani da su gurin kare lafiyarta har zuwa girmanta. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyon zuwa duk wata uwa ko wata yaya ko wata aunty da kuke tunanin zai amfane ta. So tun yarinya na ƙarama za ki fara kula da jikinta yanda ya dace kafin ta kai lokacin da za ta fara iya ma kanta tsarki, za ta fara iya ma kanta wasu abubuwa. So yanzu zan lissafa mana abubuwan da za ki dinga yi mata a matsayinki na uwa ko yaya ko antinta wacce take kula da ita, waɗanda kuma su ne abubuwan da za ki koya mata lokacin ta fara girma, lokacin ta fara wayo, ta fara iya ɗan yi ma kanta wasu abubuwa. Abu na farko shi ne wanke hannu kafin a yi tsarki da kuma wanke hannu bayan an yi tsarki. Wannan wanke hannu yana da matuƙar muhimmanci. Kafin ki ma yarinyanki tsarki ko kuma idan ta fara wayo, ki koya mata kafin ta yi tsarki ta dinga wanke hannunta. Saboda hannun da muke gani yana kwaso abubuwa mabambanta, abubuwan da za su iya illata lafiyar mutum. So wanke hannu kafin ki ma yarinya tsarki da kuma koya mata ta wanke hannunta kafin ta yi tsarki zai taimaka ya rage tarin abubuwan da hannayen suke ɗauke da shi wanda za su iya haifar mata da matsala. Abu na biyu shi ne yi mata tsarki yanda ya dace da kuma koya mata ta yi ma kanta tsarki yanda ya dace. Abin da nake nufi shi ne idan za a yi tsarki a fara wanke gaban kafin a wanke baya. A tabbatar an wanke gaban yanda ya dace ta yanda idan aka wanke bayan ba za a buƙaci a ƙara dawowa a sake wanke gaban ba, saboda za a iya ɗauko abubuwa mara kyau daga bayan a sa a gaban. Shi yasa ake ba da shawara bayan kin wanke hannunki in za ki yi tsarki, abin da za ki shi ne ki fara wanke gaban, wato gurin fitsari da kuma gurin da yake kusa da gurin fitsari. Sai kin gama sa'annan sai ki wanke bayan, wato gurin kashi. Ita ma idan ta fara wayo har ta kai girman da za ta iya dinga ma kanta tsarki, sai ki koya mata haka. Abu na uku, canja mata pants regularly. Wato ki dinga canja mata pants akai-akai. Ita ma yarinya idan ta fara girma sai ki koya mata yawan canja pant. Baya da kyau barin yaro da pant, ba yaro ba har babba, baya da kyau zama da pant ɗaya, a ce tun daga safe har dare pant ɗaya mutum zai sa, hakan baya da kyau. Yana da matuƙar muhimmanci a ɗan dinga yi ana canjawa. So kun ga idan har za a yi haka, yana da buƙatar a siya mata panties da yawa a ajiye. Abu na huɗu, hana ta zama da pant mai danshi. Duk yanda yarinyarki ta jiƙe pant ɗinta, ki yi haƙuri ki tashi ki canja mata wannan pant ɗin, ki sa mata wanda baya da danshi. Idan ita ma ta fara wayon da har za ta iya canja ma kanta, sai ki nuna mata idan pant fa yayi danshi ya jiƙe da ruwa, ta yi maza ta cire shi ta nemo wanda baya da ruwan ta saka a jikinta. Hakan shi ma yana da matuƙar muhimmanci. To kafin mu shiga cikin abubuwan da za ki koya ma yarinyarki lokacin da ta fara girma, wato lokacin da al'adanta ya gabato da kuma lokacin da ta fara al'ada, ya kamata mu san alamomin da yarinya mace za ta iya nunawa yayin da ta fara girma, yayin da al'adanta ya kusa zuwa. So wasu daga cikin waɗannan alamomin sun haɗa da fitar mama. Za ki ga yarinya mamanta ya ɗan fara kumbura. Wata ma za ta zo ta gaya miki yana mata zafi ko kuma tana jin dai abu a ciki. So wannan alama ce da take nuna miki cewa yarinyarki fa ta fara girma. Alama na biyu shi ne fitar gashin mara, za ta fara ganin wasu tsirarin gashi sun fara fito mata a gabanta. So a lokacin da kika ga wannan sai ki fara shiri cewa yarinyarki ta kusa girma, ta kusa fara al'ada. Alama na gaba shi ne fitar ƙuraje a fuska. Wasu za su fara samun pimples suna fito musu a fuska, wanda shi ma alama ne da ke nuna yarinyarki fa ta kusa fara al'ada. Alama na gaba shi ne fitar gashi a hammatanta, wato a armpit. Idan aka samu gashi ya fara tsiro ma yarinya a hammatanta, shi ma yana nuna alamun cewa ta kusa fara al'ada.
Alama na gaba shine girma. Kawai za ki ga cikin lokaci ƙanƙani yarinyanki ta cira, ta yi tsayi, ta ƙara girma, ta buɗe. Shi ma alama ne da yake nuna miki cewa yarinyar nan fa za ta iya fara al'ada anytime. So idan aka samu yarinyanki ta fara nuna wasu daga cikin waɗannan alamun na girma, ko kuma aka samu yarinyanki ta kai shekara 10 zuwa shekara 12, duk za ki iya fara tunanin cewa al'adan ta fa baya nesa, ya kusa. Saboda haka sai ki zauna ki fara mata magana. Amma mafi yawancin yara suna samun al'adarsu na farko ne daga shekara 9 zuwa shekara 15. Tsakanin waɗannan shekarun, wasu za su fara a shekara 12, wasu a shekara 13, wasu a shekara 11, kai har ma ni personally na ga wacce ta fara a shekara 9. So dama shekara 9 ne zuwa shekara 15. Idan ya wuce haka ya yi latti, idan kuma ya ƙasa da haka ya yi sauri sosai. So idan kika samu yarinyanki ta fara nuna wasu alamu daga cikin alamomin da muka lissafa na cewa ta kusa fara al'ada, ko kuma ta kai shekara 10 zuwa 12, za ki iya zaunar da ita ki gaya mata abubuwan da zan lissafa yanzu, abubuwan da za su yi preparing mind ɗinta, abubuwan da za su shirya ta ta san cewa ga abin da yake faruwa.
Yara da yawa
al'adansu yakan riske su ne ba tare da sun san al'ada ba, ba tare da sun san ma yana zuwa ba, ba tare da sun san ma me ake yi ko kuma ya za ta yi ba lokacin da al'adan ya zo. And wannan abun yana affecting yara, za su dinga jin wani iri ba daɗi wanda a kimiyyance zai iya ɗaukan lokaci kafin su fito daga cikin wannan yanayin da za su shiga, wasu kuma zai affecting ɗinsu for life. So yana da matuƙar muhimmanci ki shirya yarinyanki mentally, ki shirya ta, ki gaya mata abubuwan da za ta iya expecting, abubuwan da za ta iya tunanin za su zo mata, saboda ta sani ta sa a ranta. So idan yarinya ta samu wannan ilimin, kika zauna da ita kika gaya mata, duk lokacin da al'ada ya zo ba za ta shiga tashin hankali ba, ba za ta shiga damuwa sosai ba fiye da yarinyar da bata san ma menene yake faruwa da ita ba. And kamar yadda na faɗa, a environment ɗin da muke, iyaye ko yayanni ko kuma ‘yan uwa mata da ya kamata su zaunar da yara mata su gaya musu ba sa yi saboda kunya ko kuma wasu dalilai dai nasu. So duk wanda ya kawo wannan gaɓar ya taimaka ya liking bidiyon nan saboda YouTube ya pushing bidiyon nan zuwa ga mutane da dama waɗanda su ma za su amfana. Sa'annan kar ku manta ku yi subscribing ma YouTube channel ɗina. To kafin mu lissafa waɗannan abubuwan, yana da kyau mu san cewa yana da matuƙar muhimmanci ki ƙulla alaƙa da yarinyanki ta yanda za ta sake da ke, ta yanda za ta iya gaya miki damuwanta, ta yanda za ta iya gaya miki abubuwa. Ba wai ko da yaushe ke faɗa ne tsakaninki da ita ba, ko kuma ke duka ne tsakaninki da ita and all those things. Ki jawo yarinyanki a jiki ta yanda za ta samu comfort a tattare da ke, za ta iya gaya miki matsalolinta kuma za ta iya sakewa ta yi magana da ke yanda ya kamata. So abu na farko da ya kamata ki yi shine, a wannan lokacin da kika gane cewa yarinyanki ta fara girma ko kuma ta kai shekarun da ya dace ki mata magana, sai ki zaunar da ita. Sai ki fara da tambayanta, shin ko ta san cewa idan mace ta girma jikinta yana canzawa? Ko kuma ki tambaye ta da me da me take gani zai iya canja a jikin mace lokacin da ta fara girma? Ko kuma me take gani mace za ta nuna a jikinta wanda za a ce ai wannan ta girma ko kuma ta fara girma? And idan kika mata wannan tambayan, sai ki tsaya ki saurare ta ki ji me za ta faɗa. So idan ta san wasu abubuwan, sai ki tambaye ta a ina ta ji, wa ya gaya mata, ya yiwu daga ƙawaye ta ji, ko ma dai a ina ta ji. In hanyar da ta ji ba hanya ce mai kyau ba, sai ki san yadda za ki yi. Idan kuma abubuwan da ta ji abubuwa ne masu kyau kuma ta hanya mai kyau, maybe a makaranta an gaya musu, sai ki ɗora mata da abin da bata sani ba. Idan kuma aka ci karo da bata san komai ba kan girman mace, bata san komai ba kan abin da zai iya faruwa, bata san komai kan abin da zai iya canjawa a jikinta, sai ki fara mata daga farko. Za ki fara da yi mata bayani ne kan canje-canjen da jikinta zai iya samu lokacin da ta fara girma. Misali, ki mata bayani za ta iya samu mama ya fito mata, za ta iya samu gashi ya fito mata a maranta, za ta iya samu gashi ya fito mata a hammatanta, za ta iya samu ƙuraje su fito mata a face ɗinta da dai sauransu. Kuma za ki nuna mata cewa waɗannan abun normal ne fa, ba abun tashin hankali ba ne, ba ciwo ba ne, normal abu ne da kowace mace za ta yi going through wannan abun. Wato kowace mace abu ne da zai faru da ita lokacin da ta kai wasu shekaru. Daga nan sai ki mata bayani kan al'ada. Ki gaya mata cewa normal abu ne da yake faruwa da kowace mace yayin da ta girma. Za ta samu ne jini ya dinga fito mata daga private part ɗinta, wato daga gabanta. And wannan jinin ba abun ɗaga hankali ba ne, ba abun tashin hankali ba ne, normal abu ne da duk macen da ta gani wacce ta girma za ta samu wannan jinin yana fito mata. Alamu ne kawai da suke nuna cewa ta girma. Abu na uku, za ki gaya mata cewa shi wannan period ɗin, ko kuma in ce ita wannan al'adar da za ta dinga zo mata, za ta dinga zuwa ne ko wata. Kowace mace tana ganin al'adanta ne duk wata a ƙa'idance. Amma lokacin da mace ta fara ganin al'adanta ba lallai ba ne ta dinga zuwa duk wata. Even though cewa ƙa'idan al'adan shi ne a dinga ganin shi duk wata. Sai bayan wani lokaci in ya daidaita shi ne za ta dinga ganin shi duk wata. Abu na huɗu, ki yi amfani da kalmomin da za ta fahimta, kalmomin da za ta gane. Ke ce mahaifiyarta, ko kuma in yaya ce ke, in anty ce ke, at least kin san ta, kin san irin abubuwan da za ta iya ganewa, kin san kalmomin da za ta iya ganewa. To so ki mata amfani da kalmomi da kuma yaren da za ta fahimta, yaren da za ta gane abin da kike nufi. Abu na gaba shine sai ki gaya mata duk lokacin da ta ga wannan abun, ta ga jini yana fita a gabanta, Kar ta ɗaga hankalinta, ta zo ta same ki ta gaya miki, akwai abin da za ki bata wanda za ta yi amfani da shi. Abu na shida, ki kuma gaya mata cewa duk lokacin da ta fara jin wani abu a jikinta wanda bata saba ba, misali ta fara jin ƙaiƙayi a private part ɗinta, ko kuma ta fara ganin wani ruwa yana fito mata a private part ɗinta wanda bata saba gani ba, ko kuma duk wani abu ta samu a private part ɗinta wanda bata saba ba, ta yi gaggawa ta gaya miki. Saboda yara ma waɗanda basu balaga ba su ma za su iya samun vaginal infection. So sai ki gaya mata duk lokacin da ta ji wani alama dai wanda ba daidai ba a jikinta, ta gaya miki saboda a bincika a ga mene ne yake damunta, a magance abin tun yana ƙarami. So waɗannan su ne abubuwan da za ki gaya ma yarinyanki lokacin da ta fara girma, saboda ta san abin da za ta iya samu nan gaba, wato ta san al'adanta zai iya zuwa nan gaba. So idan aka samu lokacin zuwan al'adan ya yi, ga abubuwan da ya kamata ki yi ma yarinyanki da kuma abubuwan da ya kamata ki gaya mata. Duk lokacin da al'ada ya zo, ta zo ta gaya miki, abu na farko da za ki yi, ki calming ɗinta, ki kwantar mata da hankali, ki nuna mata cewa ba komai ba ne, ta kwantar da hankalinta, abu ne wanda kowa yana yi, so ba abin ɗaga hankali ba ne, ba ciwo ne ya kama ta ba, ba wani matsala ne ta samu ba, ta kwantar da hankalinta. Saboda yara da yawa suna shiga tashin hankali, hankalinsu yakan tashi sosai yayin da suka ga jini na fita a jikinsu. Abu na biyu shi ne ki ba ta pad, kuma ki nuna mata yadda za ta yi amfani da shi. Idan kuma ƙyalle za ki bata, ki bata ƙyallen, ki nuna mata yadda za ta yi amfani da shi. Sa'annan ki tabbatar cewa tana da enough panties waɗanda suke a tsaftace. Abu na uku, ki nuna mata yadda za ta canja pad ɗin ko kuma yadda za ta canja ƙyallen da kuma lokacin da ya kamata ta dinga canja ƙyallen. At least duk bayan awa 6 ta canja pad ɗinta, ba a so a bar pad ya daɗe a jikin mutum. Abu na huɗu, ki gaya mata amfanin wanke hannu kafin ta canja pad ɗin da kuma amfanin wanke jikinta kafin ta canja pad ɗin. Duk lokacin da za ta canza pad, ta tabbatar cewa ta wanke hannunta, sannan kuma ta wanke jikinta da kyau kafin ta sa sabon pad. Idan ƙyalle take amfani da shi ba pad ba, sai ki nuna mata yadda za ta wanke shi, ki kuma gaya mata cewa bayan ta wanke shi, in ta cire, ta tabbatar da cewa ta sanya shi a rana ya bushe sosai. Abu na shida, ki encouraging ɗinta, ko kuma in ce ki ƙarfafa mata gwiwa kan ta yi miki tambayoyi, ta tambaye ki duk wani abu da bata gane ba, duk wani abu da ya shige mata duhu, duk wani abu take so ta sani, ta tambaye ki, sa'annan kuma ki saurare ta da kyau kuma ki amsa mata tambayoyinta. Abu na bakwai, ki mata bayanin cewa yayin da mata suke al'ada sukan iya samun ciwon mara, amma ba mai tsanani ba, wanda ba abin damuwa ba ne. Idan ta ji hakan ta gaya miki, sai ki samu ɗan over the counter pain reliever ki bata ta sha domin ta samu sauƙin abin da take ji. Ki gaya mata ba abin ɗaga hankali ba ne, shi ma wasu mata suna samun maransu ya dinga musu ciwo lokacin da suke al'ada. Idan kuma aka samu ciwon maran mai tsanani ne sosai, sai ki yi ƙoƙari ku je da ita a duba domin a gano me yake haddasa mata wannan ciwon mara. Abu na takwas, ki mata bayani kan cewa za ta iya samun stains from time to time, wato jini zai iya taɓa kayanta from time to time, and wannan abun ba abun tashin hankali ba ne, kar ta ɗaga hankalinta, kar ta ji ba daɗi, normal ne, kowa zai iya samu kayan shi su ɓaci da jini lokacin da yake al'ada. And idan ta samu wannan stain ɗin, kar ta ɗaga hankalinta, ta je kawai ta cire abin da ya ɓaci ta gyara. Idan kuma ba a gida ba ne, ta yi ƙoƙari ta samu abin da za ta yi amfani da shi domin ta gyara jikinta. Abu na tara, bayan kin ma yarinyanki bayani kan al'ada kafin ta fara al'adan, yana da mahimmanci idan kika ga al'adan nata ya gabato, wato waɗannan alamomin da na lissafa sun bayyana a jikin yarinyanki, sai ki ƙoƙari ki bata pad da pant ko kuma ki sa mata a jaka, ki nuna mata yadda za ta yi amfani da shi in case al'adan ya zo mata a makaranta ko kuma a wani guri wanda ba a je da shiri ba. Yana da matuƙar muhimmanci yin hakan, saboda idan al'ada ya zo mata a makaranta bata san ya za ta yi, bata san ina za ta fara ba. Shi yasa gaya ma yaron yake da muhimmanci. In kika gaya mata, kika bata pad da pants, kika nuna mata za ta yi amfani da su, saka a jaka, duk lokacin da wannan abu ya faru da ita, na ɗaya she be calm, saboda kin riga kin mata bayani, kin preparing mind ɗinta cewa wannan abun zai iya faruwa da ita and kuma ba abin ɗaga hankali ba ne. Na biyu kuma kin bata abin da za ta yi amfani da shi lokacin da hakan ya faru. So yin haka yana da matuƙar muhimmanci, saboda yara wani lokacin al'ada ya fara zo musu ba za su san da zuwan shi ba, kawai zai zo musu ne, maybe zai zo musu a wurin da suke cikin taro ko wani abu, hakan zai sa su tsawwala su ji ba daɗi. So amma already kin gaya mata kuma kin bata abin da za ta yi amfani da shi, kin ga problem solved. Abu na 10, idan already aka samu yarinyanki ta fara al'ada, sai ki bata shawaran cewa ta dinga fita da extra pad. Duk lokacin da za ta fita ya zamana akwai extra pad a jakanta, akwai pad kenan wanda in case wanda take da shi ya cika ko ya ishe ta ko kuma lokacin canza shi yayi, tana da pad ɗin da za ta yi amfani da shi ta canza. Mata da yawa, ba wai yaran da suka fara al'ada ba, har manyan mata waɗanda sun saba sun yi shekaru, decade suna period, wasu sukan fita ba tare da shiri ba. Wani lokaci abun kawai zuwa yake ba tare da shiri ba, ko kuma kana period ɗin kuma sai ki manta ki fita baki ɗauki extra pad ba, to za ki ji kin zama stranded. So imagine wannan feeling ɗin ga yarinyan da maybe Bata daɗe da fara al'ada ba, za ta ga ya za ta yi, gashi lokacin ba ta so a san tana period and all those things. So yana da muhimmanci ki ba ma yarinyanki shawara ta dinga saka extra pad a jakanta in case buƙatar hakan ya taso, tana da shi za ta yi amfani da shi. So in ma aka samu buƙatar hakan bai taso ba, at least dai ta shirya ma hakan ko da a ce buƙatar hakan ya taso. Abu na 11, ko kuma in ce na ƙarshe, shine ki koya ma yarinyanki yadda za ta yi tracking period ɗinta. Wannan mafi yawanci sai kin jira har zuwa lokacin da period ɗinta zai saisaita, zai daidaita, ya dinga zuwa duk wata. Idan ba haka ba kuma, ko da ta yi tracking, ba lallai ba ne ya yi daidai. So duk lokacin da sai ki jira lokacin da period ɗinta ya daidaita, ya fara zuwa kowane wata, sai ki koya mata yanda za ta yi ta yi tracking lokacin da za ta yi period ɗin nata. And akwai applications da dama waɗanda za ki yi amfani da su gurin koya mata yin haka saboda gudun zuwan bazata. Ina fatar wannan bidiyon zai taimaka muku, and duk wanda ya kalli bidiyon nan kuma ya ji bidiyon nan ya mishi, ya amfani da wani abu daga cikin wannan bidiyon, ya taimaka ya liking bidiyon nan, ya sharing bidiyon nan ma sauran 'yan uwa su ma su amfana, sa'annan ku yi subscribing ma YouTube channel ɗina. Allah ya sa mu dace.